Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhubbu Dayya'an, kashi na 11. Bayan sati 2, dubbannin mutane suka shaida ɗaurin auren Nimra Abdallah Kanawi da Hassan Haisam Lamim a kan sadaki 100,000. Ɗaurin auren da ya sa zuciyar Nimra tsinkewa, shikenan ta rasa Habib, rasawa na har abada. Ana ɗaura aure kuma Abba ya haɗa ta da 'yan rakiya mutum uku suka kai ta gida. Bayan doguwar nasihar da ya mata da ƙara mata kalmar haƙuri da yake ta yi, wanda tun bayan sanya ranar auren yake ba ta haƙuri. Ta yi kuka kamar ranta zai fita, ita dai 'yan uwanta sai dai babu yanda za su yi. Dan Abba ya hana a tafi da su sai Aziza kawai. Kai tsaye suka wuce da ita gidanta, a nan mama ta umarce ta da ta yi addu'ar kau da sharri kamar yadda musulunci ya koyar da su. Ta yi addu'ar ta shigar da ƙafarta ta dama a gidan, tana jin girman gidan da ƙanƙantarsa a cikinsa. Duk da tana sanye da mayafi, amma hakan bai hana ta ganin tamfatsetsen gidan da za ta rayu a cikinsa ba. Masha Allah. Mama take ta nanatawa har zuwa lokacin da ta dire ta a tsakar gadonta. Ba su daɗe ba suka fara shirin tafiya gidan mam. Ki yi haƙuri da duk mijin da zaki zauna da shi, Nimra. Ki yaƙi zafin zuciyarki, za ki samu alkhairi a cikin zaman aurenki. Kada ki ɗauka za ki dariya da yawa a gidan mijinki, kada kuma ki ɗauka za ki ta kuka a cikinsa, domin ita rayuwar aure musaya ne tsakanin fari da baƙi. Sai an ƙuntata ma a wani gefen kuma sai a faranta maka a wani. Idan za ki yi adalci a zaman aurenki, to ki kwatanta yin misali da rayuwarki. Duk abin da kika ba da shi za ki samu. Allah ba da zaman lafiya. Mama ta faɗa tana ficewa, riƙo hannun Aziza Nimra ta yi. Don Allah kada ki tafi ki bar ni, Azizati. Ta faɗa muryarta cikin rawa. Zan raka mama ne na dawo, Aziza ta faɗa. Sakin hannun ta yi saboda ta yarda da Aziza ɗin. Ajiyar zuciya ta sauke lokacin da suka isa wajen mota. Yi haƙuri Nimra ce, ba zan iya zama a wannan gidan ba. Suna fita motar sun shigo gidan, shi kaɗai ya taho. Duk ƙoƙarin da su Mutallab suka yi na sanya bar su su yi masa rakiya, amma ya ƙi, domin shi bai yarda ya sake jin wata sabuwar nasiha ba. Bayan wanda mom da dad suka yi sati suna masa kamar bitar karatu. Har ya shiga falon yana yawata idanunsa a inda yake tsammanin zai ɗakin da take ciki ne, domin yana son ya cika umarnin da mom ta bashi akan kada ya kuskure ya zalunci yarinyar mutane ko ya bar ta ita ɗaya. Kada ya kuskure ya zalunci yarinyar mutane ko ya bar ta ita ɗaya. A hankali ya murda ƙofar da zuciyarsa ta fi zargin ɗakin ta ne. Cikin sa'a ya hango ta zaune a tsakiyar gado, kanta a ƙasa, ta lulluɓe shi da mayafi. Na gode Allah, Aziza da kika dawo, don har na fara tsoron ko kin gudu ne ma. Ta faɗa tana ɗago kanta da yaye lulluɓin da take kanta. A zabure ta tashi tsaye kamar yadda shi ma ya waro idanuwansa yana kallon ta. Da wullar da ledar da ke hannunsa yana nuna ta da hannunsa. Ke ce? Kafin kuma ya saki wata dariya mai sauti wanda ke ratsa kowane sashe na jikinsa. Dariya take jin ta tana amsa kowa ne a ɗakin. Idonta ta rumtse tana toshe kunnenta, jin ɗakin na amsa amo da dariyarsa. Sai da ya dariya mai yawa, dariyar da zai ce tun da ya zo duniya bai taɓa yin irinta ba. A hankali ya sassauta dariyar tasa, sannan ya fara takuwa zuwa gaban Nimra da take dafe da kunnuwanta. Idanuwanta na rufe, hawaye na silalowa akan fuskarta. Sai da ya zo dab da ita sannan ya ja ya tsaya yana ƙare mata kallo. Bude idanuwanki ki gani, ya faɗa muryarsa cike da ƙasaita. Ganin ba za ta buɗe idanuwanta ba, ya sa shi hura mata iska da bakinsa akan idanuwanta. A hankali ta fara buɗe idon ta sauke shi akan fuskarta da yake ɗauke da kyakkyawan murmushi. Murmushin da ta saba gani akan fuskarsa, sai dai kamar na yau ɗin ya zarta kowanne. Me ka zo yi a gidana har kuma ɗakina? Ta tambaya a cikin dakewar murya da kuma zare ido waje. Ke ya kamata ne wa wannan tambayar, domin na san dai ana kawo min amaryata. A nan aka kawo min amaryata, amma madadin na ga kyakkyawar fuska kamar yadda nake tsammani, sai na ga taki. Ina fatan ba kurwar amaryata kika ɗauke min ba, kika zo a madadinta. Ya ƙarasa tambayar yana aika mata da wani kallo da kuma kwaɓe fuskarsa. Don Allah ka rufa min asiri, ka fice min a ɗakina, kada mijina ya zo ya ganka a nan. Hannayensa ya haɗe a waje ɗaya, ya ɗame su suka ba da sautin ƙas-ƙas, sannan ya saki sautin hannun nasa, ya buga yatsansa ɗaya akan goshinta. Wai baki yi zaman aji ba ne? Ko kuma kanki baya ja a wannan lokacin? Kina ganin shigar da ke jikina kin san bata yi kama da wanda zai shige wa amaryar wani ba. Murmushi ya ƙara yi yana kallon ta da jikinta ya gama yin sanyi. Ya ma kika ce a wancan lokacin? Ya ɗan buga kansa da hannunsa sannan ya ƙyasta su suka ba da sautin ƙara. Yauwa na tuna.
Kika ce ko da a ce mazan duniya sun ƙare, ba za ki taɓa aure na ba. Duniya nan 'yar ƙarama ce, Nimra. Mutum ba shi ke zaɓa ma kansa abokin rayuwa ba, domin ƙaddararsa na nan tana bibiyar lamarinsa. Ina fatan kin shirya rayuwar aure da maƙiyinki. Ina fatan kin tanadi tirela-tirela na hawayen da za su zuba a kan idanuwanki. Ni ba zan cutar da ke da yawa ba, kamar yadda ba zan yafe miki bashin da kika ɗauka nawa ba. Mom ta ce na kula da ke, zan kuma yi abin da ya sani ta sani. Zan kula da ke daidai iyawata har sai kin ji a ranki na kula da ke ɗin. Zan kuma baki damar da zaki samu dubi a gabanki ki ta kallon kanki har sai kin ji kina yawo a tsakiyar gajimare. Ya ƙarasa magana yana murmushi, sannan ya juya ya ɗauko ledar da ya wullar da ita ya ajiye a gabanta. Wannan kazar da ake kawowa kowace amarya. Ke kin yi sa'a, ba iya kazar kawai na kawo miki ba, har da banƙararren baru mai yaji. Na san kin daɗe baki ci nama ba, don haka ki ci iya cinki kafin ki biya. Ya ajiye yana juyawa da ficewa a ɗakin. Daɓas, Nimra ta zauna a bakin gadon, hawaye na sulalowa akan idanuwanta. Tana jin wani abu na toshewa a makoshinta. Yawun bakinta ya yi kauri da zai sa ya wuce. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta shiga nanatawa, hawaye na ƙara ɓallewa akan fuskarta. Aryan Sultan shine mijina? Me yasa suka rufe ni? Me yasa aka ki faɗa min dan na samu abin da zan kare kaina a wajensa? Na makara da yawa. Nimra ta faɗa a ƙasan zuciyarta, hawaye na ƙara ambaliya akan fuskarta. Ƙofar ɗakin ta ji an sake turowa, wanda ya sake haddasa mata faɗuwar gaba. Daga yanayin ƙamshin da take ji ta tabbatar da Aryan Sultan ne ya dawo ɗakin. Ba dai har kin fara kuka tun kafin na miki komi ba. Ya faɗa yana ƙarasa kusa da ita. Ya zauna a bakin gadon kusa da ita, yana sa hannu share mata hawaye akan fuskarta. Ki bar kuka, kin ji? Lokacin da zaki kukan bai yi ba. Dan yanzu a matsayin Hassan na zo miki, ba Aryan Sultan ba. Hassan ɗin da ya fara cewa yana son ki tun kina tsumman goyon ki. Hassan ɗin da ya baki kuɗin da ya fara tarawa a tsawon rayuwarsa da sunan sadakinki. Ki yi addu'a wannan Hassan ɗin ya ci gaba da kasancewa a cikin rayuwarki. Ki fatan kada wancan Aryan Sultan ɗin da kika mara ya dawo gare ki don ɗaukar fansa. Ya ƙarasa magana yana rungumo ta zuwa jikinsa. Ƙoƙarin ƙwace kanta ta fara yi, hakan yasa ya sake ta. Ki tashi ki yi alwala mu yi sallah. Harara ta aiko masa da ita, ni kuma na yi sallah ta ai. Wata za mu sake yi da ke, daga nan ma ki iyo wanka, ki cire kayan nauyin nan da ke jikinki. Ya faɗa yana yamutse fuska da kuma kai hannunsa akan ɗan kwalinta yana zame shi a kanta. Cikakken kanta mara tsayi ya bayyana mai kalar jajaja. La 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 la, wannan gashin naki mai launin na doki fa. Ya ƙarasa faɗa yana cakuɗa gashin nata da wargaza mata shi daga gyaran da aka mata. Hannunsa ya rufe yana hure shi. Kin ga gashin ki mai ƙarfin tsiya ya yanke ni ko? Ni ina ta addu'a matata ta kasance mai gashi, amma sai gashi an haɗa ni da kwaikwai. Wani sabon hawayen ne ya zubo a kan fuskarta. Wannan kalar cin mutuncin da Aryan Sultan yake mata ya yi yawa. Yanzu ma lokaci bai ƙure maka ba ai. Za ka iya saki da ka auro wata matar mai gashin da kake so. Ta fusgo ɗan kwalinta daga hannunta ta ɗaura a kanta. Dariya yayi yana ƙara riƙe ɗan kwalin nata. Ke ai ba yanzu ba. Yanzu ai yayi wuri a ce har kin gaji da abin da ko farawa ban yi ba. Shi kuma wannan Hassan ɗin bai san wani abu wai shi saki ba. Asali ma shi ɗan soyayya ne. Zuciyarsa fes take, babu ƙiyayya ko ɗaya. Yana gama faɗar hakan ya sure ta gaba ɗayanta ya shige da ita banɗaki. Duk kalar mutsu-mutsu da dukan da take masa bai sa ya sauke ta ba, har sai da ya dirar da ita a cikin kwamin ruwan wankan. Ya shiga tattare zaleƙar da ke jikinsa. Na ga alamun kina son ki ɓata min wannan daren, ni kuma na shirya tsaf don angwancewa. Jikinta ta ƙanƙame tana haɗe hannayenta biyu. Don Allah ka bar ni, zan yi wankan da kaina, ina da hannu ni ma. Kansa ya kawar gefe yana gimtse dariyarsa. Wai yau Nimra ki bashi haƙuri. Kin makara ai amarya, ya faɗa yana ƙoƙarin cire mata rigarta. Ƙara ta ƙwalla da ƙarfi wanda ya sa shi toshe kunnuwansa. Kafin nan ta fashe da wani sabon kukan. Ka bari don Allah, wallahi zan iya wankan da kaina. Ka fita yanzu zan yi. Alolar kuma fa, ita ma zan yi. Ta faɗa a cikin sautin murya. Kai ya gyaɗa mata yana ficewa a toilet ɗin. Mintuna 10 na baki. To, ta faɗa tana bin bayansa da rufe ƙofar da makulli. Kuka ta ƙara fashewa da shi tana bubbuga kanta da hannunta. Na shiga uku ni Nimra. Minti 2 ya tafi, saura mintuna 8. Idan suka cika kuma zan ɓalla ƙofar na shigo ne. Ya faɗa da ƙarfi. Hakan ya sa ta yi sauri ta cire kayanta a gurguje, ta yi wankan ta ɗauro alwala. Sai kuma tunaninta ya tsaya domin ganin kayan da za ta saka A jiƙe suke jagab. Wani ɗan guntun tawul ne a toilet ɗin wanda ko gwiwawunta ma ba su kawo ba. Asali ma duk cinyoyinta a waje suke. Lokacin ki ya cika. Ta sake jin muryar Aryan Sultan ta daki dodon kunnenta. Bugun zuciyarta ya ƙaru a lokacin ta ji yana murɗe ƙofar toilet ɗin. Ka miƙo min hijabi na na sanya. Ta faɗa a cikin rawar murya. Komawa yi da baya ya ɗauko mata hijab ɗin. Gashi na ɗauko, ki buɗe ko kuma na ɓalle ƙofar. Ya faɗa da muryarsa mai amo. Hakan ya sa ta yi saurin buɗe ƙofar, sai dai bai miƙo mata hijab ɗin ba. Asali ma janyo ta ya faɗo jikinsa, daga ita sai ɗan guntun towel. Kunya ta sa ta ƙanƙame tana rumtse idanuwanta. Ni ba yaron ki ba ne, me yasa zaki aike ni na ɗauko miki hijabi? Ya faɗa a cikin muryar tasa mai amo. Me a jikin naki da zaki rufe bayan tun kina yar tatsitsiyarki nake miki wanka? Akwai bambanci ai tsakanin jiya da yau. Ta sake faɗa tana ƙanƙame shi da murguɗa bakinta. Leɓensa ya tauna na bakinsa yana kai kallonsa ƙasanta. Kafin ta barka kuma ya zuge towel ɗin da ke jikinta. Sabon ƙara ta ƙara ƙwallawa tana kaiwa ƙasa da ƙanƙame jikinta. Hawaye na zubowa akan idanunta domin babu komi a jikinta. Rusunawa ya ƙasa daidai kanta yana murmushin mugunta. Ni ban ga wani bambanci ba. Ina tunanin da za a auna ma to ni ke da abin kallo a jikina. Ya faɗa yana wulla mata hijabin akan fuskarta. Kana ya tashi shimfiɗa masa da dumar sallah ba tare da ya ƙara kallon inda take ba. Kamar sokuwa haka take bin bayansa da kallo, tana jin maganar sana sake mata amsa kuwa a dodon kunnenta. Duk yadda za ta kwatanta cin mutuncin da ya mata, ba za ta iya kwatanta shi ba. Aryan Sultan makura ne, wato jikinta da na yaranta babu wani bambanci. Ya ce, hawaye masu ɗumi ne ya shiga zuba akan kuncinta. Kina ɓata min lokaci, ya faɗa ba tare da ya juyo ba. Cikin sanyin jiki ta tashi ta zura hijabin a jikinta kamar kazar da ƙwai fashewa a ciki. Ta shiga takawa har zuwa inda yake. Zan ɗauki kayana, ta faɗa da sanyin muryarta. Kallon ta ya kamar ba zai yi magana ba, can ya buɗe ma'ajiyar kayan nata. Ya ɗauko mata wata doguwar riga fara mara nauyi. Karɓa ta ta koma toilet ɗin ta sanya, sannan ta fito. Har a lokacin yana tsaye akan abin sallar. Ita ma tsayawa ta daga bayansa, ganin hakan ya tada sallar tana bin sa. Sai da suka yi raka'a biyu sannan ya sallame, ya daɗe yana jero masa addu'a da muryarsa mai daɗin gaske, wanda yana fiddawa kowane harafi haƙƙinsa kamar asalin Balarabe. A zuciyarta sai mamakin take domin ba ta taɓa tsammanin yana da ilimi hakan ba. Bayan sun idar, ya sauke hannuwansa ya juyo yana fuskantar ta. Bata yi tsammani ba sai jan hannunsa ta yi a kanta ya ɗaura yana ci gaba da jerowa addu'o'i. Ido ta lumshe tana jin kowace gaɓa ta jikinta na saki. Tana jin kanta kamar an aza mata wani sabon nauyi a cikinsa. Har sanda ya gama bata san ma ya gama ba, sai jin sautin leda ta yi ya sa ta buɗe idanuwanta. Gasasshiyar kazar ya fiddo da ita ya ɗora a kan ɗan farantin da bata san da zamansa ba. Sannan ya shiga fiddo da madarar Hollandia ya zuba a cikin kofin gilashi. Sai da ya yagi kazar ya shiga lumshe ido, kazar amarya da akwai daɗi na musamman a tare da ita. Ya kurɓi madara yana sake lumshe idonsa. Sannan ya juyo da kallonsa wajenta. Yi haƙuri, na barki kina ta haɗiyar yawo. Ha, ha bakinki na baki, kada ki maida mugun yawo. Harara ta aika masa da ita sannan ta kawar da kanta gefe. Ita ji take yi zamansa a wajen ma duk ya gundure ta. Da zai tashi ya bar mata ɗakin da ba haka ba, da ta yi barci har da munshari. Kina jin haushi na ne da ina cin kazarki? Ki daina hararata, ki buɗe ido na baki. Ba zan ce kin ci kaza amarcinki ba. Na san wannan shine abin da kike jin tsoro. Ya ƙarasa maganar yana kanne mata ido ɗaya da kuma kai mata kazar bakinta. Ha! Ya faɗa yana haɗe fuskarsa kamar ba shine yake dariya ba. Kai ta girgiza masa tana ƙara tsame fuskarta. Na ƙoshi ne. Na sani ai, amma ba ƙoshi ai da nama. Baki ta tare tana kawar da kanta gefe. Ni bana cin sa ma, balle na sanya ake ji a tare da shi. Dan baki samu ba ne, amma ni bana jin akwai mutumin da baya cin kaza a duniya. Yawunka ne kaɗai a duniyar. Ta bashi amsa a ƙaƙauce. Murmushi yayi sannan ya kawar da kansa gefe. Har yanzu bakinta bai mutu ba, ya faɗa a ƙasan zuciyarsa. Ki ci ko kaɗan ne, bana so wahalar ta zame miki biyu. Wahalar me kuma? Ta faɗa da ɗan mamakinta. Bai kula ta ba ya shiga cin kazarsa har ya ci ta yi rabi. Sannan ya sake korawa da madarar Hollandiyansa. Ya sake cuko kofin da shi ya miƙa mata, nan ma ƙin karɓa ta. Har sai da ya janyo ta jikinsa ya matse mata bakin. Ya shiga ɗura mata shi. Duk haure-hauren take da bugun da take kai masa, hakan bai sa ya ƙyale ta ba har sai da ya tabbatar da ya mata ɗura sannan ya saki ta.
Tana mai da numfashi kamar ta yi gudu. Wannan mugunta ce, a ce mutum dole sai ya ci abin da baya so. Mugunta na miki haka? Ya tambaye ta yana kallon ta da limsassun idanuwansa. Muƙurar mugunta ma, ta faɗa tana goge bakinta da hannunta. Sai dai kafin ta ankara ta ji ya sure ta kamar jaririya, ya dire ta akan gado. Ya bincike hijabin da ke jikinta duk yadda take matse jikinta, amma ya riga da ya nuna mata ƙarfinsa. Ya sakar mata ƙumajin da ke gare sa. Kuka ta fara yi tana roƙonsa akan ya ƙyale ta, amma kamar tana zuga shi ne. Bakin ce mugunta na miki ba? Zan nuna miki yadda ake mugunta. Na so na ƙyale ki na barki ko don albarkacin mam, amma tun da kika ce na miki mugunta, to zan miki ita. Ta yadda zaki shaida yadda ake mugunta. Nan gaba idan kika ji wani yana magana akan mugunta, sai ki tuno yadda aka miki taki muguntar. Dan Allah ka yi haƙuri, wallahi ba mugunta zan ce ba. Kin makara yarinya. Ya faɗa yana shigar da bakinsa a cikin nata dan ya datse ihun da take masa. Sosai take son cire bakinta, amma me bai bata damar hakan ba. Hawaye ke zuba akan idanuwanta yayin da take kai masa yakushi da hannunta. Sai dai kamar bai san tana yi ba, asali ma hannunsa ya sa ya yaga rigar da ke jikinta. Dama ita kaɗai ta saka, sai hijabin da ya daɗe da cire mata shi. Ganin ta da ya sake yi a hakan ya sa ya ƙara ci gaba da sarrafa kowace gaɓa ta jikinta. Wani abu har da mugunta yake haɗawa. Gashi ya ƙi sakar mata baki, balle ta samu damar yin ihu ko kuma roƙonsa akan ya yi haƙuri. Ji ce wani abu na shiga ƙasanta yana keta mata alfarmarta. Zafi da zugin abin na ratsa ƙwaƙwalwarta har zuwa yatsun ƙafarta. Zafin da tunda ta zo duniya bata taɓa jin irinsa ba. Hakan ya sa ta tattauna harshensu da haƙoranta da suke saƙale. Ta ji gishiri da wani sabon zafin a harshenta. Sai dai bai kai zafin da take ji a ƙasanta ba. Asali ma idan za ta kwatanta ba za ta ce ga zafin ba. Sai dai bata ga alamun Aryan Sultan ya ji wannan zafin ba, duk da tana da tabbacin ta datse masa harshensa. Madadin ya cire shi daga bakinsa, sai ƙara sarrafa shi yake a cikin bakin nata. Ji yake duniyar na yawo da shi a tsakiyar gajimare. Bai taɓa tsallake iyakar da Allah ya shimfiɗa a gare shi ba. Shi ba mazinaci ba ne, balle ya ba da labarin abin da yake ji a yanzu. Sai dai ya fahimci ya samu rufaffiyar ƙofar da ya ɓalle ta da kansa, amma hakan bai sa ya tausaya mata ba. Yana ji kamar wata dama ce ta zo gare shi da zai mai da martanin marin da ta masa. Ba iya mari ba, har da zagin da ta aika mashi. Mazan duniya ba su ƙare ba, ya mallake ta. Hakan na nufin zai ci moriyarta san ranta har sai ta ji ta tsani mazan da take kirari a kansu. Bai ji tausayinta ba domin ya daɗe da ture wannan kalmar, ya kuma rufe siririn layin da yake son dakatar da shi ga cimma burinsa. Bai san wani hali take ciki ba, sai dai daga yanda yake jin saukar numfashinta da kuzarinta ya tabbatar da ta saki, ta kuma yi hannun riga da ɗan kuzarin da ya rage mata. A hankali ya fara jin duk nauyin da ke jikinsa yana fita yana raguwa. Abubuwan da suka daɗe suna ƙullewa akan mararsa suna barin jikinsa. Yana jin kansa sakayau, yana jin numfashinsa na fita da sauri-sauri. Hakan yasa ya cire bakinsa daga nata. Sai dai bai ji iskar na isa zuwa ga huhunsa ba, har zuwa lokacin da ya kasa sarrafa shi. Hakan yasa ya faɗi a kanta, yana jin kalar da ke jikinsa na barinsa. Idanuwansa na sake lumshiya suna rufewa. Bai san adadin lokacin da ya ɗauke sa haka ba, sai dai sanyin da yake ji yana ratsa sassan jikinsa ne yasa ya fahimci asuba ta gabato kai. Hakan yasa ya yi saurin kai jikinsa ya ga har a lokacin yana kwance a kanta da ko motsawa ba ta iya yi. Da sauri ya sauka a kanta yana zira zaleƙar da ke kusa da shi, sai a lokacin kuma ya kula da kalar ɓarnar da ya mata. Hannunta ya ɗaga ya ji ya koma ya kwanta, gabansa ne tsananta faɗuwa. Kar dai na kashe masa ya faɗa a cikin ruɗewa yana ficewa a guje. Ya buɗe firij ya ɗauko ruwan sanyi ya dawo ɗakin. Bai tsaya tunanin komi ba ya kwara mata akan fuskarta. Hakan yasa ta ja dogon numfashi sai kuma ta fashe da kuka. Kuka marar sauti wanda kana jin sa ka san mamallakarsa ya sha wahala.